Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ban san laifina ba na marubuciya Neat Lady, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. A ƙofar gidan Bawo mai waina ya tsaya tare da buɗe motar ya fita. Shiga ciki yayi, Faiz kuwa jin Amir ya fita ya buɗe idon shi yana kallon gidan da suka zo. Gaban shi ne ji yana faɗuwa, hakan ya sa ya buɗe motar ya fito, shi ma ya nufi cikin gidan. A zaune ya tarar da Amir suna ta hira da Baba, ita kuma tana zuba mishi waina a flat. Gani ya shigo ya sa ya saurin miƙewa ya riko suka zauna kan tabarma. Ko ba faɗa ba, Baba ta gane waye. Hakan ya sa take Allah Allah ta sallame su. Ina Harira ce ta fito daga ɗaki tana yafa mayafi, san bata lura da su a zaune ba. Sai ji ta yi Faiz ya ce, "Ina Harira, ina Fatima?" Dam gabanta ya buga da sauri ya jiyo ta kalle shi, ita kanta sai da ta tsorata ganin yadda ya rame ya fari kamar kwara. Kafe ta da ido ya hakan ya sa Ina Harira ta barbarce ta fara kame kame. Kafin ta yi magana Babu ta ce, "Ai yau kwanan mu uku rabon mu da Fatima, mu ma sai labarin tafiyar ta muka ji, ko sallama mu ma ba ta yi mana ba." Hakan ya sa Ina Harira ta ce ta yi tafiya saboda kar a zo ana ce mata ina Fatima, tunda dai ita ta kai ta aiki gidanku. Cike da rashin yarda yake kallon su yana kallon ɗakin da Ina Harira ta fito. Amir ya ce, "Ikon Allah, ashe a nan Fatima take. Ani san ban sani ba." Lumshe ido Faiz ya yi, Babu ta miƙo musu wainar su. A hankali Faiz ya miƙe har zai fita ya dawo ya durƙusa gaban Baba. Ya ce, "Don girman Allah, in kun san inda Fatima take ku sanar da ita tana gab da yin kisa. Dan rashin Fatima daidai yake da rasa rayuwata. Na san na yi kuskure a baya. Ku ba ta haƙuri ku ce ta dawo gare ni. Ni ko na ji sauƙin abin da ke damuna, in kuma so take na mutu shikenan ta ci gaba da zama mu haɗu a lahira, amma ta sani ita ce sanadiyar mutuwata." Yana gama faɗar haka ya miƙe da ƙyar ya fita. Haka kawai yake ji a jikin shi sun san inda Fatima take. Mota suka koma, Amir ya ja mota suka tafi. Faiz kuwa kwantar da kujerar ya rufe ido. Sai da suka ji tashin motar su Baba ta kalli Harira ta ce, "Yaron nan ya bani tausayi sosai." Ina Harira ta yi shiru ta rasa abin cewa. Fatima ce ta fito daga ɗakin tana goge ido, da alama duk ta ji yanda aka yi. Baba ta miƙe ta ƙaraso wajen ta ce, "Fatima, na san duk kin ji yanda muka yi da yaron nan. Ba ƙaramin son ki yake ba, me zai sa ba za ki tausaya mishi ba?" Shiru ta yi ta rasa abin cewa sai hawayen da take yi. Faiz kuwa suna cikin tafiya ya kalli Amir ya ce, "Mu koma gidan da muka baro yanzu." Cike da mamaki Amir ya kalle shi, bai yi magana ba ya juya suka koma gidan. Motar na tsayawa ya fito ya shiga gidan. Ganin ya shiga ya sa Amir ya bi bayan shi, shi ma ya shiga gidan. Jingina ya yi da bangon ƙofar ya zuba mata ido yana kallon ta cike da shauƙin ƙauna. "Haka ne Baba, amma bana jin zan iya komawa gidan. Ba wai don bana son shi ba, sai don mahaifinsa baya son tarayyar mu tare. Bana so a dalili na na raba shi da mahaifin shi, gwara na yi nisa da garin na koma inda babu wanda ya san ni, na manta da shi. Idan kika yi haka kuwa kin ci amanar soyayya," Faiz ya faɗa yana karasowa cikin gidan. Da sauri suka juya suna kallon shi cike da mamakin lokacin da ya dawo gidan. Zuba masa ido Fatima ta yi, nan take zuciyar ta karye, jikinta ya yi sanyi ganin yadda ya rame a cikin kwana 3 kacal. Sai da ya zo dab da ita ya ɗago fuskar ta yana so su haɗa ido, amma sam ta ƙi yarda, sai kau da fuska da take yi. Cikin sanyin murya ya ce, "Fatima, ce kika zama mara tausayi ban sani ba. Ashe za ki iya tafiya ki bar ni cikin wannan duniyar mai cike da kunci wacce ke kaɗai ce za ki fitar da ni daga halin da nake ciki? Me yasa ba ki yafiya ne?" Gyara zaman gilas ɗinta ta yi, har lokacin akwai bandeji a goshinta. Ta ce, "Babu abin da zan iya maka, ko kana so ka ce za ka fifita soyayya ta sama da ta mahaifinka. To in za ka yi hakan ni ba zan iya ba. Ba zan bari hakan ta faru ba ta dalili na, ka je ka bi umarnin mahaifinka ka manta da ni a rayuwarka gaba ɗaya. Ni ma zan manta da kai har abada kamar ban taɓa sanin wata halitta Faiz ba. Ashe har yanzu baki yafe min laifin da na miki ba na rashin sani ko? Ka daina wannan tunanin, ni ba abin da yasa zan barka ba kenan. Inda har yanzu ina jin haushin ka ba zan tsaya muna magana ni da kai ba. Shikenan ma mu ji a bana son ka ɗin.
I ba na son ka, koma wajen mahaifinka, shine ya maka komai na rayuwa. Ni kuma a sama na same ka. Matse mata hannu da ƙarfi ya haɗe ta da bango ya riƙe fuskar ta gam. Ya ce ƙarya kike Fatima, kina so na bayan ga zallar ƙaunata na a idon ki na gani. Fatima, me yasa ba za ki tausaya zuciyar da ke ƙaunar ki ba? Fatima, ba na ganin kowa sai ke, wallahi ko ma kowace mace a namiji nake kallon ta bayan iyayena. Fatima, kin san kin ratsa zuciyata, kin samu fada mai kyau. Tuntuni kun sani san ki tun kina yarinya yi. Tun kina yarinya ki nake son ki. Yanzu kuma lokaci guda ki ce in bar ki? Ajiyar zuciya yayi tare da ƙara riƙe ta sosai. Hannunta ya sa a saitin kirjinsa daidai saitin zuciyarsa ya ce kin ji yadda zuciyata ke buga saboda ke ko? Me yasa ba za ki yi wa zuciyar da ta kusa bugawa a kanki adalci ba? Tun bayan rabuwar mu ban kuma kallon kowace mace da zummar so ba. Saboda na riga na mallaka miki zuciyata har abada. Me yasa kike son juya mun bayani? Durƙusa ya gabanta tare da riƙe hannuwanta ya ci gaba da faɗin ki yafe min laifin da ne miki. Ki amince ki aure ni kuma na yi miki alƙawarin zan baki gata wanda babu wata ƴa mace da ta taɓa samun ki. Ki ajiye maganar daɗi a gefe, yana magana ne akan rashin hujja tunda addini bai haramta auren mu ba. Ban ga wanda ya isa ya hana ba, ki amince da ni. Zuba mishi ido ta yi, ita bata ce i ba kuma bata ce a'a ba. In ta ki amincewa da shi tabbas ta san ta cuci kanta don ita ma za ta iya kwanciya ciwon zuciya. Amma mahaifin shi fa? Katse mata tunani yayi ta faɗin kin yi shiru baki ce komai ba. Aziyar zuciya ce ta ce idan na ce ba na son ka na yi ƙarya, ina son ka kuma ina burin zama da kai. But mahaifinka fa ya dace ya zaɓa maka dukkan wacce kake so ka aura. Miƙewa ya fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce kada ki damu, wannan ba matsala ba ce, Allah zai kawo mana sauƙi. Fatima, kin riga kin zama jinin Faiz, babu ta yanda rayuwa za ta yi ba tare da ke ba. Kin zama ni na zama ke, ina son ki Fatima. Murmushi ta mai cike da so ita ma ta ce ni ma ina ƙaunar ka yayana. Dariya ya har haƙoran suka bayyana, bai tsaya wani tunani ba. Ya ja ta ya rungume ta. Ita ma riƙe shi ta gam tana jin yadda zuciyarsa ke bugawa da sauri. Tausayi ya bata sosai kawai sai ita ma ta fara hawaye. Saurin dagote yana share mata hawaye yana girgiza kai yana faɗin kuka ya kare a rayuwarki Fatima. Ke da ki kuka sai dai in na farin ciki, bana son ganin hawayenki ko kaɗan. Ina jin zafin sa a raina. Saukar hawayenki daidai yake da saukar ruwan zafi a cikin zuciyata. Ki daina wannan kukan, ɗauko hijabinki mu je. Amir da ke tsaye shi da su baba ba ƙaramin tausayi suka ba su ba. Amir har da hawaye. Faiz kuwa tuni ya manta da wasu baba a wajen, soyayyarsa kawai yake zubawa. Kallon ta baba ta ce uwata ki je ki ɗauko hijabin ki huje. Ina ji a jikina kamar alkhairi ne zuwan ki yau. Fatima da ke tsaye ta shiga ɗaki bata san dalilin da yasa gabanta yake faɗuwa ba. Hijabi ta ɗauko ta saka ta kalli baba ta ce, Baba ki taya ni da addu'a gabana sai faɗuwa yake na rasa dalili. Baba ta dafa ta tace alkhairi ne insha Allah. Kallon Faiz ta yi ta riƙe hannun Fatima ta riƙe na Faiz ta haɗe waje ɗaya. Ta ce kada ku bani kunya ko nan gaba ku riƙe junanku da kyau. Allah ya muku albarka. Suka amsa da amin suka fita daga gidan. Tunda suka shiga mota Faiz ya kasa rufe baki sai kallon Fatima yake yana murmushi. Ciwo kuwa tuni ya neme shi ya rasa tunda ya tozali da Fatima. Amir kuwa kallon Fatima yake yana gazgata maganar mami. Tabbas wannan ‘yarta ce. Tunda suka shiga gate ɗin gidan gaban Fatima ke faɗuwa a hankali. Ta fito daga motar, Faiz yana riƙe da hannunta. Haka suka shiga falon. Kamar yadda suka bar suna zaune an yi shiru kamar gidan mutuwa. Sallamar su ce ta sa kowa ya ɗago banda mami da ta rufe ido. Fatima kuwa kanta a ƙasa ta shigo falon cike da tsoron abin da zai biyo baya. Cikin rawan murya ta durƙusa ta ce sannunku da hutawa. Kamar a mafarki mami ta ji maganar Fatima zumbur ta miƙe tana kallon ta. Amsa su Umma suka yi kowa ransa a sake. Dago kai Fatima ta yi za ta yi wa auta magana karab idan ta ya faɗa cikin na mami. Zaro ido ta ta miƙe tana nuna ta tare da murza ido ta ce momi na ke nake gani ko kuma mafarki nake? Cikin kuka mami ta taso ta ce Fatima ba mafarki kike ba, ni ce dai momin ki mahaifiyarki. Ai kafin ta karasa Fatima ta faɗi ƙasa a sumammiya.
Da sauri mami ta sauko ta zauna kusa da ita, ta ɗora kanta akan cinyarta tana faɗin, "Kada ki min haka dota, ki tashi dan Allah," ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Da sauri Faiz ya buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyin gaske zuba a hannunsa tare da zama a wajen, ya tallafo kanta ya shafa mata a fuska. Cikin tashin hankali, a daidai lokacin da yake shafa mata ruwan, Suhail suka yi sallama suka shigo falon. Mami ce kawai ta ƙarfin halin amsawa, daga haka bata kuma cewa komai ba. Tunda Suhail ya shigo, idonsa ke kan Fatima da kanta ke kwance a ƙirjin Faiz. Wani irin kishi ne ya taso masa, cikin sauri ya kau da kai. Duk da son ganin Fatima da yake, ganin kamar Fatima ba a hankalin take ba, ya sa Suhail yin saurin karasawa wajen ya tsuguna yana kiran sunan Fatima. Faiz kuwa bai ma kula da wani Suhail ba, hankalinsa sam yana kan biyutinsa. Ganin numfashinta yana yin sama-sama ya sa hankalin shi ya kuma tashi matuƙa. Cikin kuka mai ƙarfi mami ta ce, "Faiz, numfashinta yana sama-sama, don Allah a ceci ranta." Kamar jira yake saka bakin shi a cikin nata yana hura mata iska. Da sauri Suhail ya kalle shi ransa a ɓace, duk da ya san taimakon ta yake, amma hakan bai hana shi jin haushin Faiz ba. Faiz kuwa iya ƙarfinsa yake ba taimakon gaggawa. A hankali numfashinta ya fara dawowa normal, duk da ya kula amma bai zare bakinsa ba, ya ci gaba. Duk da cikin rashin lafiya Fatima take, hakan bai hana Umma ta ji kunya ba, cikin sauri ta kau da kai. Tari Fatima ta fara, hakan ya sa Faiz ya zare bakinsa daga nata. A hankali yana kallon fuskarta, a hankali ta buɗe ido tana saukar da ajiyar zuciya. Tashi ta daga cikin Faiz tana dafe kanta saboda ciwon da yake mata. Da sauri mami ta rungume ta tana shafa bayanta. Kuka Fatima ta fashe da shi tana faɗin, "Momi na, me yasa kika tafi kika bar ni? Yi momi, me yasa baki neme ni ba duk tsawon wannan shekarun?" Ta faɗa cikin kuka sosai. "Babu yanda zan yi ne dota, amma a kullum da ke nake kwana, da ke nake tashi, ki yi haƙuri ki yafe min. Da na tafi na barki a wajen wancan mugun mahaifin naki. Ina jin haushin kaina a duk lokacin da na tuna haka. Na saka an duba min gida sai aka kawo min labari mara daɗi. Jin wai an neme ki an rasa. Dota, na shiga tashin hankalin da ban taɓa shiga ba a rayuwata. Ni da su daɗi. Dadi sun ce kada na neme ki, amma daga baya da su ake neman ki har zuwa lokacin da na auri mahaifin Faiz." Fatima ma kuka take yi, ta kasa cewa komai. Share mata wayanta ta ce, "Dota, na samu labarin irin wahalar da kika sha da irin taimakon da kika samu," ta faɗa tana ƙara riƙe ta gam. Ajiyar zuciya Fatima take yi, bakin ta fal yake da tambayoyi amma ta kasa saboda kukan da take yi ga kuma ciwon kai. Umma ce ta ƙara sojan ta kalle ta ce, "Shikenan Safiya, ku daina wannan kukan dan Allah. Ku tashi mu shiga ciki, kiran sallah ake." Ba su yi musu ba, mami ta miƙe tare da sake riƙe hannun Fatima, ita ma ta miƙe suka shiga ɗaki. Faiz kuwa mamaki yake, ashe daman mami ita ce mahaifiyar Fatima? Haba, shi yasa ke yawan faɗa mami tana yi masa kama da wata, ashe Fatima ce. Dafashin da Amir ya yi sa ya dawo daga tunanin da yake. Amir ya ce, "Tashi mu je, ana kiran sallah a masallaci." Miƙewa suka yi suka fita ya ba tare da yayi magana ba. Da yake masallacin a gidan yake, suna fita suka ga su daɗi suna shirin shiga ciki. A bakin ƙofa suka haɗa ido da Suhail. Tsaki Faiz ya yi tare da ɗauke kai, don har yanzu bai daina jin tsanar Suhail a cikin zuciyar shi ba. Shi ma Suhail ɗin ɗauke kai ya yi don ba ƙaramin kishi yake da Faiz ɗin ba. Fatima kuwa ko da suka shiga ɗakin, alwala suka yi suka tayar da sallah. Bayan sun yi dare, mami ta zuba wa Fatima ido tana murmushi. Ji take kamar ta cinye ta saboda sanda take mata. Murmushi Fatima ta yi ta kalli mami ta ce, "Mami na, ya aka yi kika shiga musulunci? Duk da ina da ƙarancin shekaru a baya na san mu ba musulmi ba ne." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.